Malam Ibrahim Muhammad miƙe tsaye. Wannan bawan Allah shi ya zo ya same ni a gida. Ɗalibi ne wanda ya yi karatun boko ne, bai yi karatu mai zurfi a ilimin addinin Musulunci ba, amma sai Allah ya bashi wata baiwa ta basirar gano waɗansu sirrace-sirrace a cikin Alƙur'ani dangane da tsarin ayoyi. Sai zo ya tambaye ni, ya ce, waya wannan abun yake haka ne? Wannan abun bai taɓa zuwa ƙwaƙwalwa ta cewa in yi bincike a kai ba, sai da wannan bawan Allah ya zo ya same ni. Sai na tsaya na duba, sai na ce, kai, haka ne fa. Sai in haɗa nan da nan, in haɗa nan da nan yanda ya kawo. Don haka sai na ce masa, zan shiga cikin wannan aiki naka. Sai ya je yana rubuto kowane ɓangare. Wannan duk abin da za mu gani a cikin littafin nan fikira ce tasa ta ƙwaƙwalwarsa, shi ya fara tunanowa kafin ya zo ya sa ni a ciki. Amana da adalci na ilimin shine nasbul fadli ila zawil fadl, a jingina falala ga ma'abotanta. Haka wannan yaro da kuke gani, matashi kanina, shi fara kawo wannan fikira. Sai ya zo ya kawo, sai na ce, to je kaka ci gaba da kawowa kana rubutowa, ni kuma ina dubawa, abin da ba daidai ba in ce maka ba daidai ba, abin da yake daidai shi kuma shine daidai. Ya riƙa kawowa, wani in ga akwai kuskure in ce wannan ba zai zauna ba, mu cire shi a kawo wani. Wani ni da kaina in iya ganowa in ce me yasa ba za ka ƙara da kaza ba. Da haka muka yi ta yin wannan aiki. Daga baya sai shigo da abokinsa miƙe tsaye, wannan Jibril Ahmad Kari. Don haka muka fara wannan aiki. Duk abin da suka rubuta sai su kawo. Ni aiki na a matsayina na supervisor ne. Su suna da background akan lissafi, ni kuma ina da ɗan nawa akan Alƙur'ani da kuma tafsirin Alƙur'ani, sai mu haɗa duka. Don haka sai muka sa wa abun Quranoscientics. Ƙur'an nawa kenan, science da tics mathematics shi kuma nasu. In suka kawo muka haɗa, sai mu fitar da babi kaza, babi kaza. Sai muka gano ashe kusan dukkan jerin ayoyin Alƙur'ani da dukkan jerin surorin Alƙur'ani akwai wata hikima da take da alaƙa da wani ilimi da ɗan adam ya bari, banda istinbaɗi na tafsirin da yake cikin ma'anoni, su kansu lambobin ma ashe akwai tarin ilimi a ciki wanda sai wanda ya leƙa ciki ne kawai zai tumbatsa cikin iliminsa. Don haka haka muka yi ta yin wannan aiki har Allah ya sa aka kammala. Allah ya muku albarka. Ku zauna. Bayan mun kammala, sai daga wannan aiki ya fi ƙarfinmu. Don haka na zo na samu shugaba na ƙungiya, shugaba mai albarka, Fadilatu Sheikh Abdullahi Balalau, wanda duk wani abu na ilimi da duk wani abu na bincike yana goyon bayansa. Ni da kaina na rubuta littattafai daban waɗanda ba su da alaƙa da wannan, shi ya ɗauki nauyi aka buga su. Don haka sai na same shi na ce masa, Fadilatu Sheikh, wannan aiki ina gani ya fi ƙarfinmu. Muna da ƙwaƙwalwan da za mu ɗan rubuta, amma ba mu da jarin da za mu buga. Fadilatu Sheikh ya ce mu za mu ɗauka, mu za mu buga. Shi Malam Ibrahim yana da alaƙa da babban sakatare na ƙungiya. Ya je kai masa, ya ce wannan abun maraba. Fadilatu Sheikh na masa magana, Fadilatu Doktor Ibrahim ya same shi, sai suka haɗu, sai zama za mu ne ta tadda mu je mu. Shi babban sakatare ya karɓi aikin, shi babban shugaba ya karɓi aikin, kowanne daga ɓangare ɗaya, sai suka haɗu. Don haka sai suka ce insha Allahu sun yi tawallin wannan aiki. Aka buga. Fadilatu Sheikh ya ce wannan aiki ba za mu bari ya shiga cikin hannun mutane ta hanyar ku ba, ya kamata a yaɗa shi ta hanyar a yi launching ɗinsa mutane su gani. Ana cikin za a yi haka sai aka fara corona, sai zama ba a samu damar an yi launching ɗin nan ba. Shugaba kullum wannan abun yana cikin ransa cewa yaushe za mu samu dama a yi launching ɗin littafin da yana neman lokaci da zai dace da munasabar da za a iya tara jama'a kuma a nuna wa mutane abin da ke cikin wannan. Don haka komi sai Ubangiji ya yarda, kuma sai yadda Ubangiji ya zaɓa. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, ma kana lahumul khiyara. Sai Allah ya zaɓi wannan rana. Shugaba kwatsam ya ce a sa wannan rana, aka sa wannan rana, sai ga mu yanzu anan ana gabatar da wannan littafi. Shin menene inspiration ɗinmu akan rubuta irin wannan littafi da yin bahasi akai? Na duba ne da Malam Ibrahim ya same ni da wannan, sai na ga.
To ai ma a cikin tsari na tafsirin Alƙur'ani, idan ina yi, yana ƙayatar da ni idan na ga abin da ke da alaƙa da lissafi da istinbaɗi a tafsiri ta hanyarsa. Babban abin da ya ban wannan inspiration shine istinbaɗin da Abdullahi ibn Abbas, Allah ya ƙara yarda gare shi, yayi akan tabbatar da wane dare ne daren Lailatul Qadar. An tambayi Abdullahi ibn Abbas, ya ce ai daren 27 ne, amma ta yiwu ya iya juyawa ya canza, amma daren tabbas da ya fi koyaushe maimaituwa shine daren Lailatul Qadri, shine daren 27. Ta ya kai ka gane haka? Ya ce mu yi lissafi. Suratul Qadar, wadda ita ce surar da take magana akan Lailatul Qadar, tana da kalmomi guda 30. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗi sirrin daren Lailatul Qadarin a kalma ta 27 daga cikin kwana 30 ɗin watan Ramadan, wanda shine adadin kalmomin Suratul Qadar. Ku taya ni lissafi. Inna anzalnahu fi lailatul qadar wa ma adraka ma lailatul qadar, lailatul qadar khairun min alfi shahr, tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha bi'izni rabbihim min kulli amr, salamun hiya. Sai Allah ya ce hiya ita ce daren. Sai ya zama a daidai inda Allah ya faɗi daren, sai ya zama a daidai na 27. Sai ce wannan ya nuna cewa akwai alaƙa tsakanin lambobin kalmomin da inda ya tsaya a daidai 27, sai ya tsaya a daidai inda ya ce nan ne. Don haka wannan shine sirrin. Sauran kuma hatta matsala ilfajir su suka cika sauran guda 30 na adadin kwanakin wato watan Ramadan. Don haka sai na ce to na tabbatar wannan wata ƙofa ce da take haska mana cewa mu ma idan mun leƙa cikin Alƙur'ani, ka rinƙa gwada ayoyi da lambobinsu, surori da lambobinsu, wani lokaci ayoyin kaɗai, wani lokaci surorin kaɗai, zai riƙa baka waɗansu ilimomin da yawa, wanda kuma za ka gane wannan tabbas ba coincidence ba ne, saboda ya yi ta maimaituwa a Alƙur'ani, ya yi ta maimaituwa ta yadda ba za ka ce haka kawai an samu musadafa ba ne. Wannan sai ya sa wannan abin ya mun amfani a ɓangarori da yawa, wanda kuma zan ba ku misali. Duk wanda ya samu wannan littafi, idan ya duba zai ga akwai alaƙa tsakanin ilimin tafsiri, kamar yadda na ba da misali, da ilimin lissafin adadin ayoyi da surori.